Billahi allazi la ilaha illa huwa, yahi wa'annan motocin banza da ake raba marasa unhwani ga al'umma ƙauye. Duk wa'annan motoci ba su da unhwani ga ƙauye. In za a raba wa'annan motoci, to da Allah da Annabi, me zai hana wa'annan kuɗaɗen da aka ɗauka, maƙudan kuɗaɗe na tashin hankali, aka sai wa'annan motoci don a kyauta musu?
Zazzafar martani kenan daga bakin Mustapha Umar Karaduwa, ɗan jam'iyyar PDP, kan rabon motocin bas-bas da shugaba Tinubu ya yi ga jakadun Renewed Hope na ƙasar.
Me zai hana ɗauki wa'annan kuɗaɗe a sai kayan abinci ɗibgi guda a tafi da shi ƙauyukan da 'yan ta'adda suka tarwatsa gari, ƙauyukan da 'yan ta'adda suka mai da mutane 'yan gudun hijira, ƙauyukan da 'yan ta'adda suka ƙone, a ɗauki wa'annan maƙudan kuɗi a je a sai abinci?
Baya ga jam'iyyar PDP, ita ma dai jam'iyyar haɗaka ta ADC. In ji Aminu Musa Karofi, ɗaya daga cikinta, ya ce abin da ya kamata gwamnatin ta yi shine mayar da hankali kan matsaloli da suka dabaibayi ƙasar, ba rabon motoci ba.
Ita jam'iyya mai ƙararren kwana, tunda suka hau ma har zuwa ɗan lokaci kaɗan zuwa nan gaba da za su sauka, kowane lokaci kamfen suke yi. Mu talakawa, abin da yake damun mu yanzu shine harkar tsaro. Abu na biyu da yake damun mu shine talauci da barazana da rashin wutar lantarki da lalacewar ilimi. Kamata ya duk abin da shugaban ƙasa zai yi da muƙarraban shi na yanzu shine ya karkata akan abin da zai isa wurin talakawa.
To sai dai jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, ta hannun jami'in hulɗa da jama'a da watsa labarai na jihar Kebbi, Isa Assalafi, ta shaida DW Hausa cewa ba fa kamfen ne kamar yadda suke zargi ba, don haka su mayar da wukar.
Akwai abin da muka fito da shi wanda za a taimaka ma matasa maza da mata na wodu wodu. A Najeriya muna da wodu wodu 8,000 da wani abu. To kowace mazaɓa an shirya za a ɗauki mutum 1,000 masu ƙananan sana'o'i waɗanda za a yi ƙoƙari a ci moriyar hazaƙar su, ko mai ƙosai, ko mai kafinta, ko mai faci, waɗanda za a taimaka ma ta hanyar duk abin da ka fi ƙwarewa aka. Kowace mazaɓa za a ɗauki mutum 1,000. Ƙarƙashin wannan ne aka ƙaddamar da shugabanni na yanki yanki da muke su guda shidda. Wannan shine, ba kamfen ba ne.
Jam'iyyun adawa na ADC, PDP da Maleba sun zargi Tinubu da mayar da hankali kan neman zarcewa a zaɓen shekarar 2027 maimakon gudanar da mulki yadda ya kamata. Masana harkokin siyasa irin su Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya ce yin hakan tamkar kamfen ne, kuma hakan illa ne ga tsarin dimokuraɗiyya.
Alamu ne na fara kamfen, sai dai kawai da yawansu suna yin haka. In shi ma ya bi sahunsu ne, sai dai kuma kanninsu sun haɗu sun yi ba daidai ba, saboda sun san akwai doka da ta hana yin kamfen ɗin, a musamman irin wannan na ƙarara da kowa ya san cewar kamfen ne. Hikimar wato hana kamfen sai wani lokaci shine domin gwamnati ta samu nutsuwa ta aiwatarwa da al'umma ayyukan da ta yi alkawari.
A baya ma dai an yi ta kace na ce kan wasu hotunan shugaba Tinubu da ke liƙe a jikin allunan sanarwa a Abuja. Amma daga bisani fadar shugaban ƙasa ta nesanta kanta da liƙe hotunan, bayan umarnin hukumar zaɓe na ƙasa INEC na cire duk abin da ke da alaƙa da yaƙin neman zaɓen. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.